A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma kullum. Ba wata rana ta Allah da ba za mu maimaita wannan kalmar ba, amma mutane sun ƙi su yi mana uzuri. Kowane ɗan adam da lokacin shi. Mutum tun ƙarfe 10 zai ta uzuri, ya ta uzurin shi har ƙarfe 6 bai kira ba, sai bayan ƙarfe 6 na yamma ko ƙarfe ko da wani 11 dare ma zai kira ka, wani 12 dare. Kamar yadda kowa yake da uzuri, muna da uzuri, ƙila ma mu fi wasu uzuri da yawa saboda yanayin ayyukan da muke. To da Allah, in mutum ya kira ya ji mun katse shi ko kuma mun ce masa, dan ba mu cika katsewa ba, sai dai mu ce ma ka yi haƙuri ka kira lokacin da aka bayar. Duk da haka wasu suna jin ba a yi musu daidai ba. Ba wanda yake iya wa mutane sai Allah. A maganan haƙora, abubuwa ne wanda abubuwan da suke kawo amosanin haƙori da ɗoyin haƙori da warin baki, akwai abubuwa da dama wanda suke jawo shi. Musamman a yi haƙuri da wato zan iya cewa mutane na ƙabila ta, za ka ga an ɗan fi samun irin wannan matsalar, musamman iri na talaka. Akwai abubuwan da muke ci masu zaƙi da masu maiƙo. Ba kasafai za ka ci wannan abin a lokacin da ka sa hannunka ka gurgurza wai ya fita ba. Akwai wasu abubuwan da suke mammaƙalewa a tsakakkanin haƙora ko kuma daga can cikin dashashi. To waɗannan abubuwan da suke maƙalewa yau da kullum, yau da kullum, in dai ba a fitar da su, to su ne suke sajewa da dadashin ciki sai su riɓe, sai ya zamanto ka wanke su, ko da ka ji an yi bayani yanzu, misali ka je ka wanke, ka sa brush ko ka sa asuwaki, to ya riga ya aje maka wannan dafin. Sai ya zamanto za ka yi wankin bakin duniya ba za ka ji wari ba, ba ɗoyi, amma kai da kanka a cikin bakin za ka ji hamami hamami. So bare kuma ga wanda bai wankewan sosai, wannan dattin yana haɗuwa, wannan ya zo ya haɗu da wannan, sai ga daga mutum ya ko hamma mutum ya yi, sai ga duk an dare. So ya kamata a ce mu kula, kuma wannan yana da kyau iyaye mata su sa ido. Wannan yana faruwa ne tun daga yarintar wasu yaran, ba a yi musu brush, ba a sa su su yi brush. So ga wanda ya samu irin waɗannan matsaloli, ga wasu haɗuɗuwa ga guda uku wanda za ku iya haɗawa ku yi amfani da shi. Amma a sani akwai bambanci da warin baki na wanda yake fitowa daga cikin tumbi, wanda wannan mun sha muku bayanin shi, wanda za mu ce duk abin da mutum zai yi shi ma ba zai ji wa bakin shi ya daina wari ba, to wannan daga cikin tumbi ne yake fitowa. A'a, wannan wanda muke magana shi a cikin baki ne. Da za ka samu wato waɗannan abubuwa da za mu lissafa, ka wanke, ka sa burush, duk ka sassakuce, za a daina jin wari a bakinka. Amma kai a karan kanka za ka riƙa jin bakinka yana wani hamami hamami saboda ya dishar da waɗannan dashi shi. To Allah shi datar da mu, kuma Allah shi ba mu lafiya. Abubuwa guda uku na ce za a samu, sai a haɗa su a daddaka su, sai a samu brush a riƙa ɗiba ana wankewa ko kuma asuwaki. Na farko za a samu kanumfari ko kuma garin shi daidai gwargwado, sai a ɗan ɗiba sai a ajiye. Akwai wani ganye na nan wanda kun san shi, yana nan za ku ana sai da shi, ikilil jabal. Ana sai da busasshe, ana sai da ɗanye. To busasshen dai za a same shi, ka je Islamic chemist ka ce ikilil jabal, za a baka insha Allahu. Shi ma sai a samu garin, sai a haɗa da garin kanumfari, sai a ɗibi gishiri. Zan ba da misali, kamar an ɗibi ikilil jabal ƙaramin cokali, an ɗibi garin kanumfari rabin ƙaramin cokali, shi kuma gishirin za a ɗan danƙo ne haka da hannu, sai a barbaɗa, sai a haɗa a yamutsa. To sai a samu brush ko asuwaki, sai a dangwala da safe in an tashi, sai a wawwanke wannan dattin.
So da yawa kuma a yi haƙuri, mutane wajen wankin baki ma ana samun matsala, ba ma a iya wankin bakin yadda ya kamata. Wasu idan suka ɗauko brush ɗin haka za su yi ta yi a duk haka nan da kake yi, kai kana ganin haƙoranka kake gogewa fare. Abin da ake so a haka ake so ka sa brush a haka, a haka, a haka, a tsaye. Shi ne wannan, wato wannan tsinke-tsinken brush ɗin zai shiga bakinka, ko kuma a haka ka riƙa jan shi haka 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 haka, bacin kayi haka ɗin to kai haka. Na ɗaya kenan. Na biyu sai ciki, kogunan da suke ƙasa da wanda suke sama. Nan ma idan ka sa brush ɗin a haka za ka riƙa wanke shi a tsaye, ba a kwance ba. Sai ga wani a Alaji kana wanke saman baki ne. Inda muhallin shahid ɗin yake shine waɗannan ƙofofi da kuma can ciki. To wannan shine ake so ka shiga dukkan wanke sama da ƙasa. Na ɗaya kenan, na biyu kenan. Sannan na uku, gurin da ake so a wanke shine harshenka. Zaka ko mirinda ka sha ko wani abu ka sha, ga harshenka duk ya dafe. To shi ma harshe ana wanke shi, amma shi sama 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 sama. Idan buroshin ka mai ƙarfi ne zai iya faffasa ma haƙori, harshe sama sama, dattin nan na sama sama. To yanda ake wanke baki kenan da buroshi ko da asuwaki da sauransu. To sai kai wannan kullum, kai wannan so ɗaya. Muna fatan za a gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi an samu nasara, to kuma sai ku ɗauka ku sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kana cikin ladar, muna cikin ladar, ka yaɗa alkhairi kamar yadda muka faɗa alkhairi. To sai a gwada, Allah ya ba da ikon gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora kamar yadda muka saba. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.